Amma wanda ya san dambe ba zai san cewa Guramaɗa har ya ce wai dambanta ya ƙare ba, saboda kowa san cewa Guramaɗa su ne dambe.
Me yasa ka faɗa haka?
Madalla, saboda duk wani asalin ɗan dambe daga Guramaɗa yake ya fita ya koma Jamus.
Me yasa ka faɗa haka?
Ya abin da ya sa na faɗa.
Za ka iya ba mu kwatanci su waye suka fara Guramaɗa sannan suka bari suka koma su?
Madalla, kaga ko Shago da yake faɗi, Shago, Shago ɗan Guramaɗa ne. Shago ɗan dambe.
Asalin Shago.
Eh, ɗan Guramaɗa ne. Duk wanda ya san Shago kuma duk wanda ya san dambe ya san cewa Shago ɗan Guramaɗa ne. Yawwa, kuma muna alfahari da shi.
Ana cewa Guramaɗa ta karye.
Eh.
Me za ka ce game da wannan?
Guramaɗa bata kare ba da yardan Allah, Guramaɗa tana nan.
To a matsayinka na PRO, ganin yadda ake cewa, ganin yadda arewatawa suka yi gungu domin su tura muku asiri, kai gaban ka baya faɗuwa?
Wallahi ko kaɗan. Ai Guramaɗa, ko ya san Guramaɗa babu tsoro a zuciyarsu, kuma ko ya san Guramaɗa babu yawa sai yaƙi. Ba mu tsoro in mun fito da ikon Allah, ba gudu ba ja da baya.
Me za ka ce game da wannan dambe da aka yi a Kano wadda Alasan ya yi wa Mai Takwasara kwaf ɗaya?
Ita damba daman tana da lokaci kuma akwai sa'a tare da ita. Damba tana da lokaci kuma akwai sa'a tare da ita. Idan Allah ya ba ma Alasan sa'a ya buga Mai Takwasara, wannan Allah ne ba shi sa'a. Yawwa.
Kana ganin an san da sa'a, amma fa akwai iyawa, akwai ƙarfi, domin sai da Alasan ya naushe shi ya gefe, sannan ya buge shi da hauni.
In ka duba damban, ai Mai Takwasara ne fara buge shi a damba Warriors suke yi. Mai Takwasara ne fara buge Alasan nan ai, kafin ya tashi ya buge Mai Takwasara.
So kana ganin Guramaɗa za ta kai labari irin yadda arewatawa suka fushi, suka fusata, suka yi gungu a gidan nan, ba ku ji tsoro ba a matsayinka na fiya?
In sha mu Allah, su Jamusawan su ma sun sani a Guramaɗa gaban su baya faɗi in dai sun fito buga dambe, gaban su baya faɗi.
Ana cewa yawancin Guramaɗa sun fara shiga mota suna barin gari, na wannan magana?
A wannan zance ne na mutane, zance ne suke kawai, ba gaskiya ta ba.
Ta yaya za ka tabbatar mana ba gaskiya ba ne?
Madalla, kar ka manta, ka san duk mutumin da yake kallon damba sosai, in dai damban za a yi yanzu, for example, yanzu ba Allah ya sako da ruwa ba, aka ce sai zuwa yamma za a ci gaba da dambe, to na tabbata duk wani masoyin dambe da kuma masoyin Guramaɗa ba inda ya tafi, yana nan, bai je ko ina ba. Alasan da aka bige shi a Kano, ai ya gudu ya bar Kanan ai. Me yasa bai saya ba? Gudu yayi ai. Ya kamata ya saya ai.
Kana ganin ba dan wannan ajon ne ya zo ba?
Ko da ya zo dan ajon, me yasa bai saya ba? Ai ya kamata an buge ka saya ka ɗau fansa, ko kuma ka buge ka saya.
Amma dai har yanzu baka bani ansan, an ce Guramaɗa kun fara shiga mota kuna guduwa.
Ba mu gudu mun je ko ina ba, gudu bane ai. Ko fada yake ja da ba tsoro bane ai.
Wai shin kana ganin yadda arewata suka yi gungu za ku iya yin wani abu a yau?
In sha mu Allahu, da yaddan Allah.
Me yasa ka faɗa haka? Su waye kake da shi?
Saboda muna da Allah, muna da Allah, kuma shi muka sa gaba, kuma in sha mu Allahu mun gaya masa kuma zai biya mana buƙata da yaddan Allah. Ba gudu ba ja da ba.
Kana jin yau ba za ka ji kunya ba?
In Allah ya yarda, saboda Allah muka sa gaba kuma shi muke roƙo, ba ma tsafi sai dai roƙon Allah. Kowa ya sani kowa ma da ba sa tsafi sai dai roƙon Allah.
To wani sako kake da shi wa arewatawa, ko kuma in ce kudawa, tunda dai yaƙin yanzu da arewa yake?
Madalla, ni fatan alheri nake mara gaba ɗaya, amma ina fatan Allah Ubangiji ba mu sa mu Guramaɗa. Abin da yasa nake gaya maka kai batu, saboda tsohon dan damba ne ni ma, na yi damba sosai. In ka je jihar Plateau, akwai wani gari da ake ce mata Lantan ko Yalwan Shandam ko kuma Wase. Suna na kayi fari kayi baki kayi mugunta. Wasu sun san ni, wasu ba su san ni ba, ma wanda suka san ni sun san ni, kayi fari kayi baki kayi mugunta. Na zanna a Lantan, mai gidana shine Shagon Lantan, ya rasu. Yawa, wanda suka zanna a can sun san ni sosai. Na bar damban ne muka zo yanzu muna so mu ƙarfafa harkar damban.
To wai shin kana jin wannan kayi fari kayi baki za ka iya gwada mana shi ta hanyar yaranka a nan jihar Nasarawa?
Ina ma ƙoƙarin gwada musu hakan.
Ta yaya?
Eto, kaga dole in kana so ka ƙarfafa abin sai ka samu yaro, ka samu shago, kuma ina da shago, kuma shi ma ya taso, Ana ce mai Shagon Yalo Albaru.
Waye shagon?
Shagon Yalo yana nan, ran da ya fara buga damba a nan, a ranar ya yi damba kuma a ranar ya yi kisa.
Kana jin za mu ci gaba da ganin haka a gurin?
In sha mu Allahu. Ai mu da yaron da muka daga nan sa da yaddan Allah sai yayi nasara.